Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman inda kuke kallon tashar mu ta Demokradiyya TV. A daidai wannan lokaci ga mu a train station na Rigasa, filin jirgin ƙasa kenan na Rigasa, inda a yau 5 ga wata ministan sufuri ya ba da daman cewa jirgi zai fara tashi a wannan rana ta Litinin bayan tsayin watanni 8 da jirgin ya ɗauka ba tare da yana aiki ba sakamakon iftila'in da ya faru watannin da suka gabata. A daidai wannan lokaci mun zo inda za mu tattauna da masu ruwa da tsaki na wannan tasha da kuma fasinjojin da suka zo za su tashi daga Kaduna zuwa Abuja a wannan fili na railway station. Da fatan za ku biyo mu kuma za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a wannan tashar tamu mai farin jini, wato Demokradiyya TV. Hindatu Dauda Abdulaziz ke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu, a dakace mu.
Sunana Umar Muhammad Gire.
To Malam Umar Muhammad, ya za ka ce game da wannan sabon aiki da jirgi zai ci gaba da yi a wannan lokaci?
To hakikanin gaskiya mu tsoffin fasinjoji ne, mun ji daɗi sosai. A don rashin wannan jirgi ya ɗan takura al'amarinmu na yau da kullum. Amma alhamdulillah, yau da safe da muka zo, mun zo da wuri. Na ga yadda suka ɗauki abun nan hanyoyin magance wannan matsaloli, na ga security sosai. So alhamdulillah, mun ji daɗi dai, amma daga baya ma'aikatan sun zo sun ba mu ciwon kai kaɗan don ta fannin sai da ticket. Mun zo da wuri, su ba su zo da wuri ba, kuma ba su fara sai da ticket ɗin da wuri ba. So a nan ne da muka ɗan samu problem kaɗan, amma alhamdulillah.
Kuna da ƙarfin gwiwa na hawa wannan jirgi?
Insha Allahu Rabbi, insha Allahu Rabbi, daga yanzu ba za sake samun matsala ba.
To wani irin ƙalubale kuka fuskanta lokacin da jirgin baya zirga-zirga?
Eh to, ka san kaman ma zuwa daga Abuja to Kaduna, hanyar ba wai don security ba, kawai don hanyar ya mutu sosai. Mutum yana
An ce an samu ƙarin kuɗi a wannan a siyan ticket, an ce an ƙara 1000 a kai. To ya kuka ji abin?
Eh, daidai ne, don ai rayuwar mu yau da kullum komai yana hauhawa. So za su sayi gas, za su sayi me, za su yi running services a nan filin abunan train station ne. So kuma ga biyan ma'aikata da sauransu.
Yanzu nawa kuke biyan ƙaramin tiket?
Ƙaramin ticket 3,600.
A baya nawa yake?
A baya 3,000 ne.
Gashi mun ganka a cikin wannan fili na railway station ka siya ticket. Nawa ka siya ticket?
6,500, wannan VIP ne. Eh, 6,500.
To a baya da can nawa ne?
A 5,000 ne.
Amma to before, kafin a ba da wannan ticket ɗin, wani dokoki ko kuma in ce wasu ka'idoji ake cikewa sannan a sayar ma da mutum ticket?
Yanzu? Yanzu sai dai ka ba da NIN da phone number da kuma facial appearance naka, sai kafin su baka. Inda NIN ɗin bai yi tally da abin da ka abin nan ba, ba za su sai dama ba.
Sure you are aware that the Inspector General of Police, IGP Usman Alkali Baba, ordered for the deployment of assets, critical assets of the force to man the train, the railway route, and facilities along the route, stations along the route. Assets of the force, including both operational and intelligence assets, to ensure safety and security of the train and of the passengers going forward. We have come to see the level of deployment and compliance with the IGP's directive. And so far, we are satisfied with what we are seeing. As a command, Kaduna State Command, we will render all the necessary support for the Railway Police Command and to give confidence to travelers on the train. Their safety and security is our concern. Thank you.
Masu kallon mu, tattaunawa Kenan ta kasance tsakaninmu da fasinjojin wannan jirgi waɗanda suka baro Abuja zuwa Kaduna da kuma waɗanda za su bar Kaduna zuwa Abuja. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu kuma kun ilmantu. Kuma akwai tuntuɓe aka ce da ɗungushi, akwai wani ƙarin albishir na yanda kafin a baka tiket ma sai an tantance ka, kuma sai an tabbatar da cewa kana da national ID card sannan za a baka tiket, kuma shi ma sai an tabbatar da ingancin national ID card ɗin naka. To da fatan dai masu kallon mu kun ji daɗin kasancewa da mu, kuma in ba ku manta ba, watanni 8 da suka gabata wannan jirgi ya daina jigilan fasinjoji, kuma yau aka tabbatar da cewa zai fara jigilan fasinjoji 5 ga watan Disamba, kuma gashi yau mun tabbatar domin mun zo mun gani. A daidai wannan lokaci ma ga jirgin na yana dakon waɗanda za su bar Kaduna zuwa Abuja domin ya ɗauke su. Da fatan Ubangiji Allah ya ƙara kiyaye gaba, amin. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokradiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai jami'in da ya sada ni da ku, Hussein Ismail, ni da na kasance tare da ku, Hindatu da Abdulaziz, ke muku fatan alkhairi da fatan za ku kasance da mu a shiri na gaba daga gidan talabijin na Demokradiyya TV.